Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dutse, kashi na 16 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. A kwana tashi yau kwananta 10 cicif a wannan gida. A wajen nan ta haɗu da mutane kala daban-daban masu halayya kala daban-daban. Har yanzu tsakaninta da Amira ba wani jituwa. To da wa Amira ke jituwa? Ba ta jituwa da kowa dan dai na wani ya fi na wani ne. Rayuwarta take a nitse, tana ƙoƙarin ɗaukan dukkan wurin da ake ba su. Duk da har yanzu ta kasa yin tafiya rasta dogon takalmi, ta kasa iya yin kwalliya, uwa uba girki ya gagare ta. Dan ko don wulakanci Amira ya ce ta iya abubuwan nan, amma cikin ikon Allah ta kasa iya su, wanda hakan ke sakawa Amira faɗin cewa ina za a iya zama hotess ɗin ba a iya girki ba, bata iya tafiya da takalmi a saman ƙasa ba, ballantana a cikin jirgi. Bata iya kwalliya ba, a yaya take so ta tsaya a gaban fasinja da katon mazaunanta? Nan kuwa mazaunanta suna samun hutu, ƙara bacewa za su yi. Ita kawai ta san asara ce da bata lokaci. Bayan wannan yarinyar bata kai darajar da za ta iya yin wannan aiki ba. A haka take ƙara daddafawa. A tsakaninta da ɗaliban nan babu tsana ko bakin cikin juna, don ba wanda yake yi wa junansa bakin ciki. Kowa so yake shi ma ya yi abin da zai zamo ya samu aikin da yake so. Ƙawancenta da Saudat kuwa ya zama na kud da kud ne, domin kuwa ita ce ta zamo ƙawarta. Sai dai ga baki ɗaya Amira ta ɗora mata tsana, don tana yin abu ba daidai ba za ta hauta da faɗa, kuma duk wani abu na wahala ita take ɗora. Ya kasance kowa ya gane tsanar da ta yi wa Munira mai yawan gaske ce. Gefe ɗaya kuma yallaɓai na nan ya kasance mutum mai taimaka mata sosai, ta ruwantawa take cewar shine shugabansa a wajen nan. Dan idan waje ya kasance daga ita sai shi, takan yi mamakin irin yadda yake mu'amala da ita. Tana jin daɗin mu'amala da shi, domin har kiransa take yi da aboki, ya kuma amsa mata cike da farin ciki, tana sakewa da shi. Yana mutunta ta, yana mata tambayoyi kan rayuwarta. Yakan kwantar mata da hankali, ya mata nasiha, sannan ya shaida mata ta ci gaba da ƙoƙari, kar ta gaji, don babu maraya sai rago. Shi zai iya rantsewa rabonsa da ya ji mace ya tsakiyar ransa har ya manta. Kamar yadda aka saba, sau uku ake shiga cikin ɗakin girki. Yau Asabar ranar girki ce. Gabaki ɗayanta a tsorace take, hankalinta a tashe yake. Dan sun hallara amma ba ta wajen, tana laɓa ne bata fito ba. Amira da ke tsaye sanye da wando da riga farare irin na masu girki da hula fara, ta kalli Saudar da take tsaye. Ina isasshiyar ƙawar taki take? Saudat ta sosa kanta a hankali ta ce, Munira, ki fito mana. Munira ce ta sake ajiyar zuciya bila adadin kafin ta fito tana sanda. Ta zo ta jeri da su. Amira ce ta yatsa na bakinta ta mika mata takardar da abin da za a girka. Cike da isa ta ce, ki dafa mana kuma kina yi mana bayani. Ido Munira ta kurawa takardar cike da tausayin kanta. Ita sai ta yi rantsewa da Allah ba ta gane abin da za ta dafa ba, bata ma taɓa ganin sa ba. Wani abin takaicin waya ta ma da ake jijjigawa, ce mata aka ta yanka da hannunta, salon ta manta ta murza idonta. Juyawa ta ta miƙa wa Amira takardar ta ce, ban iya ba. Amira ce ta zaro ido. Yau kam ta kai bango, wallahi yau ba za ta iya ba, za ta iya ba. Watan yarinya guda cir a tare da su amma ba ta iya girki ba. Raya ba ta ce, ku biyo ni ku dukan ku ɗakin taro. Yau za a yi ta ta kare, don wallahi yau sai kin bar wajen nan. A tare suka fito su dukkanin suna son su bata haƙuri. Da sauri Munira ta sha gabanta, jikinta na rawa, ta haɗe hannayenta kamar za ta fashe da kuka. Ta buɗe baki za ta yi magana aka danna ƙararrawar makarantar su. Kafin su ankara suka hango an wungale katon gate ɗin. Kafin su yi wani yunkuri suka ringa ganin wasu irin dakarun mutane masu sanye da kakin da inda suke ba za a iya can ko na wani gari ba ne. Sai dai abin da suke gani na ban mamaki ya saka su dukkanin su mai da hankalinsu. Taron dakarun sojoji ne suka yi layi tun daga bakin babbar ƙofar shigowa har inda suke tsaitsaye. Jeruwa suka yi suna fuskantar junansu ga baki ɗayansu riƙe da wasu dogayen wuƙaƙe farare tas, sannan sun haɗe wuƙaƙen waje ɗaya dukkaninsu. Wani dan ƙararren namiji ne ya shigo ta tsakiyar su riƙe da bindiga.
Da wani katon usur. Lokaci ɗaya kuma yallaɓai da sauran sojojin gidan masu tsaro suka fito suka nufi wajen dukkaninsu a hanzarce. Sai dai ba su ƙarasa ba aka dakatar da su kansu tsaya daga inda suke. Zuwa yanzu sun fara tsurewa da wannan lamarin. Sai da jikinta na rawa ƙasa ƙasa ta riƙo hannun Munira da ta saki baki da hanci tana ayyana abun mamaki baya karewa a wajen nan. Munira sai ta ce, "Munira, mu gudu kar a kashe mu. Yanzu kalli irin wannan mutanen, ko dai kashe mu aka zo yi." Munira ce ta yi jikinta ya ba da wata irin kawara. Ta jiyo da sauri tana kyakkyauta idanuwa za ta yi magana. Za ta yi magana ta ji an yi magana an ce, "Ku tsaida hankulayenku, ku nutsu a cikin layi, ku kashe wayoyinku, ku ba da hankulanku domin kun samu ziyarar mai girma Prince ɗin Ingila mai jiran gadonmu tare da mahaifinsa da mahaifiyarsa, su ne suka zo." Kallon kallo suka yi wa juna kafin suke zuba ido suna ganin wasu ɗirka-ɗirkan motoci wanda suka amsa sunansu suna shigowa da gudun gaske. Motoci ne kala-kala za su kai ƙwaya 9 ko ma sama da haka. Ɗauke da manyan mutane da kuma manyan ƙasar Nijar ɗin, su ma sun biyo bayan su domin kawo ziyara. Daga cikin motocin ne manyan sojoji na Nijar wanda a TV kake ganin su, domin kuwa ba taɓa ganin su a fili ba. Idanuwa Munira ta zaro a lokacin da ta arba da dogarai. Jikinta ne ta fara jin ya fara rawa a ɗan rikice ƙasan makoshinta ta ce, "Dogari." Bata ankara ba ta ga sarki ya fito cikin shigarsa ta alfarma. Gefensa wani dattijo mai shiga ne ta baƙaƙen kaya. Kansa a aske tas, babu gashi ko kaɗan a kansa. A hankali Munira ta ce, "Wayyo Allah na." Dogarai ne yau a gabanta bula adadin, ga kuma sarki. Sauda ce ta kwanta ta ce, "Wai da gaskiya abin da ya faɗa ko menene? Me ya kawo sarkin Ingila ƙasar mu? Suka zo yi na a wajen mu? Ikon Allah." Amira ce ita ma ta yi saurin kallon wajen, ta kasa gasgatawa abin da kunnayenta suka jiye mata. Abinda ta sani, mutanen nan da suka fito daga cikin motunan nan na ƙasar mu mutane ne manyan mutane. Amma haka kawai ba za su zo makarantar ba, ko da kuwa makarantar babba ce da ake ji da ita a Nijar. Amma kalli irin mutumin da ya zo daga ƙasar ma Ingila gabaki ɗaya, Prince ɗin Ingila da aka ce shine babban ogansu a can babban kamfanin jirgin. Shine babban matukin jirgi da kamfaninnika da dama ke kokawar son ganin ya zama nasu. Yana ɗaya daga cikin masu kwakwalwar kera wannan abun mai shegen nauyin da ke tashi a sararin samaniya tamkar leda. Shi ɗin nan shine mai jiran gadon mahaifinsa. Ko ɗan aikin gidansa ka samu ka gama hayewa. Ballantana kuma yau shi ya tako. Kai ba ma taɓa saukar jirgin a Afirka ba, bai taɓa zuwa ba. Amma yanzu kalli shine ya zo ƙasar Afirka kuma shine ya zo makarantar nan tasu. Jin abin take yi kamar a mafarki. Kai gaskiya su ma sun zama sele, makarantar su kuwa ta gama hayewa. Kasancewar suna sanye da kayan girki ne, kowace wando da riga mai ɗan tsayi har kusan gwiwa da abin girki a daure a gaban rigarsu da farar hula da komai, hannayensu da yatsotsinsu duk babu komai. Domin kuwa idan za a so girki duk cirewa ake don a samu tabbatacciyar tsafta a wajen aikin abincin. Da ɗan saurin magana ta ce kowace ta koma a ɗakinta ta rufe ta yi connecting ɗin abin ƙaruwanmu mu yi kafin baƙinmu su bar wajen. Idan sun tafi zan kira ku ga baki ɗayan ku mu je wajen yallaɓai kan maganar yarinyar nan. Duk wacce ta so rufa mata asiri ko ta niyyar kare ta dan kar na ci galaba a kanta a kore ta, sai dai a kore su su duka biyun. Dan na rantse muku sai na jaza muku matsalar da ba za ku taɓa fitar da kanku a ciki ba. Sai na muku sharrin da ba za ku taɓa samun zaman lafiya a cikin duniyar nan ba. Don kuwa sai na saka kun shiga uku wanda ba ku taɓa yin zato ba. Ballantana ke Saudat, kin san ni sarai, kin san zan iya miki duk abin da na ɗauke ki. Sai da na saka hannu aka ɗauke ki. Domin kuwa kin san yadda babanki ya so a ɗauke ki, amma na so na dafa miki. Domin kuwa kin san duk kuɗin babanki bai sa an ɗauke ki a makarantar nan ba, sai da na dafa miki saboda muna mutunci da shi. A yanzu ma na saka ki ki koma masa abu mai mafi sauƙi.
Idan yanzu na sa ki koma, abu ne mafi sauƙi a wajena idan kika yi min rashin mutunci. Munira na kallon ta, hawaye ya cika mata idanuwanta, muryarta a sanye ta ce, "Ke ba kya taimako domin Allah? A cikin mu shin kowa ne ya iya komai yanda ake so? Da yawa suna da matsaloli a wurare daban-daban. Me yasa ba za ki taimaka min na iya ba? Me yasa ba za ki tallafa min na samu cikar burina ba?" Sai da Amira ta yatsa na fuskar ta kafin ta juya rai a bace ta ce, "Dan baki yi min ba." Bata kai ga karasa maganar ta ba, ta tsaye mata a saman harshe sakamakon ganin abin da idanuwanta ke gane mata. Shi din ne da take gani a jaridu ko kuwa idan ta gizo yake mata, ko mai kama da shi ne. Dan kwalin da yake jikin kan mamansa yake gyara mata, sai wata zuƙaƙƙiyar yarinya a gefen su matashiya da za ta kai shekara 27. Haka din ma yanayin daɗi ya ɓoye yawan shekarun nata. A bayyane ta shiga faɗin, "Me hanja?" Kamar a mafarki suke kallon wannan lamari daga inda suke, ba za su iya cewa ga kamanninsa ba dan yayi nesa da su sosai. Sai dai irin yanda haskensa ya kawo inda suke da irin yanda ga baki ɗaya yake ƙoƙarin kare kanshi, kamar tsoron kar kuda ya taɓa masa lallausar fatar jikinsa. Sai dai ina a tsayinsa ba zai ba su wannan damar ba. Uwa uba irin yanda ya ɗaure fuskarsa kamar wanda yake dab da fashewa. Da kula mai tsanani, don kuwa ba ƙaramin takaici ya ji a zuciyarsa ba a lokacin da mahaifinsa ya matsa sai sun gana da sarkin garin, har da faɗi da babban murya cewa ai tunda yanzu ya dace ya saba da sarakai, don kuwa babu sarkin da zai ce ya isar ma kansa sai wanda ya halarci sarakai, wannan shi kaɗai ne ya isar ma kansa. A dake sannan can ƙasa ƙasa ya ce, "Ma ku koma cikin mota, mutane sun yawa, ba wani zama zan yi ba, zan amshi wata ne a nan da za ta yi mana rakiya har zuwa can, please." Alisa ce murmushi tana giza kanta ce, "Tunda ka ji yarda cewar ko ba mu ɗauki wata ba muna iya ci gaba da tafiyar mu, ni ma sai ka bar ni na ga yanda kuke ɗaukan 'yan mata cikin jirgin nan." Murmushi ya yi da idanuwansa yana zabga budurwar nan harara, ya mata nuni da motar da idanuwansa ba tare da ya buɗe bakinsa ko ya amfani da hannayensa ba. Da sauri ta juya har kamar za ta kifa, ta yi gaggawa shigewa cikin motar da aka buɗe mata tana sauke ajiyar zuciya kafin ta hangi bayansa ta ƙura masa ido tana kallon sa. Ƙarasawa yi wajen mahaifinsa, muryarsa a rage sosai kafin ya ce, "Ya dace ka ja matarka ku koma mota, yallaɓai." Mahaifinsa ne ya kalli shi ya taɓe baki ya ce, "Idan an kifa?" Ɗan murmushi ya yi a hankali ya ce, "Na san ma ba za ka ki ba, ina son na gana da ma'aikata ne fa." Murmushi yana kallon matarsa yadda take kallon mutanen wajen cike da jin daɗi. Shi ma ya rage muryarsa sosai ya ce, "Kaga ƙaunar da ta gama mamaye min kaf jini na da ke gudana a jikina tun daga lokacin da za mu taso take cewa kafar ta kafarka, kawai ku je ku yi aikin tare mana, dan ba zan iya ɓata mata rai a ɗan lokacin da ya rage mana da juna ba." Kallon mahaifin nasa yake nan da nan ya kicin kicin da fuskarsa, rai a ɓace ya ce, "Ba mu ɗora dokar ba za ka rinƙa min magana. Mun ɗora dokar fa ba za ka riƙa min wannan maganar ba." Mahaifin nasa ne sakar mashi murmushi ya ce, "Sorry." Hanje ya ce, "Ka sha maganin ka?" Mahaifinsa ya kai hannu kan gaban goshinsa ya sara mai ya ce, "Yes sir." Hanje ya dan girgiza kansa yana kallon su, suka juya suka yi gaba tare da sarkin da dogarai, kama daga masu riƙe lema da masu tafe, suna kirari abinsa suka nufi can ciki ɗan zagayen makarantar. Magana ake yi mata amma har ga Allah kunnayenta ba sa ji. A gabanta Sauda ta tsaya da sauri ta ɗaga muryarta tana jijjiga hannayenta. "Munira, ki wuce mu je ɗakin taro, duk fa an tafi an bar mu." Firgigi ta yi cike da zabura ta tsorata da jin ihu a kanta ta ce, "Lafiya?" Sauda ce ta juya ta fara tafiya tana jan hannunta. "Ki wuce mu je ciki, kina gani sun shige fa baki ɗayan su." Biye take da ita dan janta take da sauri da sauri ya suka buɗe ƙofa ta baya suka sanyo kansu. Munira ta ce, "Saudar, baki ga dogarai ba?" Kasancewar kowacen su sun san sirrin kowace wanda take burin aure, sai hakan bai ba Saudar mamaki ba. Ita dai janta ce suka zauna a layin kujeru na biyu da na gaban su. ‘Yan matan sun cike sai su Amira da Yallaɓai da sauran manya. Ita kan gidan da duk mutanen gidan sun halarta. Daga gaba kuwa wajen kujerun alfarma sojoji ne a sassaye, duk sun zagaye ɗakin taron ta yadda idan mai rabon ɗauka ba daɗin rai zai iya sauka a kansa. Kasa kasa Munira ta ce, "Saudar, mu yi mu tashi mu je waje.
Kafin su tafi, don Allah na gaishe su. Sau da ita ma kasa kasa ta ce, da alamu faɗan Amira baya zuciyarki ko? Kina ji fa abin da ta ce, maimakon mu yi tunanin abin da zai raba mu da ita lafiya. Ke ta wani dogari can kike yi, dogarin banza da hofi. Munira ce ta ce, ranki ne ya ɓaci. Ranki ne ya ɓaci ban sani ba, ki yi haƙuri sau da kin ga Amira babu abin da zan yi na burge ta. Na tabbata Allah da ke tsaya mu shi zai tsaya mu, kuma kin ga idan aboki ya ji abin da ya faru, insha Allah ba zai kore ni ba. Ni na tabbata inda na samu kaina a gidan nan Allah ba zai ba da damar a wulaƙanta ni ba. Amma tsakani da Allah, shin zaki ce shine zaki ce dogarin banza? A da fa duk wanda ya ce da dogari banza ne, wallahi sai inda ƙarfi na ya kare fa. Wani irin abu da aka busa ya saka su baki ɗayan su tsorata, kafin nan da nan aka buɗe wajen suka shigo. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama da nake cewa a yi saurare lafiya.